Akwai takardu guda biyu masu matuƙar muhimmanci da zan karanta su. Jama'a su bayar da kulawarsu sosai da sosai. In ka ji ta farko, kar ka tafi har sai ka ji ta ɗayar. Wannan takarda ta farko, wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, "Assalamu alaikum malam. Mahaifina ya hana masoyina ya aure ni don shi talaka ne. Ni kuma wannan bai dame ni ba, saboda yana bin musulunci sawu da kafa, kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai riƙe ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba. Ko da a cikin rumfar zana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Kuma mahaifin nawa ya ce da ni, sai kin yi digiri, kin ƙara tsada kan in aurar da ke. Idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwata ko mutuwar miji, a rayuwarki, rayuwa fa akwai wahala a yau. Ni kam wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba. Amma dole na bi ra'ayin babana don ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta. Akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko 'yar wace ce kuma ko ta halin kaka, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata 'ya da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcinta ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam, dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata. Ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wa'azu. Tambayoyin nawa su ne: Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun raping, tana nufin fyaɗe a jami'a, ɓoye su ake yi domin gudun jin kunya da tsoron ɓacin suna. 'Yan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, don sunanki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Ta ce amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata. Ta ce da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idon mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, kuma a ce da ita ko yaushe in kika buƙaci irin waɗannan ƙwayoyi akwai su kyauta, kiya iya holewar ki yadda kike so. Wasu matan daga nan fa shikenan sai su zace cikin tafarkin lalaci ta hanyar shan waɗannan ƙwayoyi. Tambayar a nan ita ce, shin amfani da irin wannan magani, shin ko ba kisan jariri ba ne? Na uku, malam, me yasa ba kwa yawaita nasiha akan ire-iren waɗannan matsaloli? Ina tsoron Allah zai tambaye ku, ku malamai. Wallahi yawancin iyaye gafalallu ne bisa ababen da ke faruwa ga 'ya'yansu mata a jami'a. Ai ko yaya mutum ya yarda da 'yarsa, akwai hatsari a cikin al'amarin, tunda akan lalata su rana tsaka da ƙarfi da yaji ba don suna so ba, ba wai don su 'yan iska ba ne. Malam, dan Allah ku yi kasa-kasai na musamman akan hatsarin karatun 'ya mace a jami'a. Misali, munafukan malamai suna kayar da 'yan mata daga jarabawa idan sun ƙi miƙa wuyansu a yi lalatar. Amma waɗanda suka miƙa wuya kuwa tun da farkon fari ba za su faɗi a jarabawar ba. Don Allah, ci ko faɗuwa na 'ya mace a jarrabawa ta jami'a ba ya zama abin tada hankali ba ma idan an ce 'yarka ta ci jarrabawa ba? Ko da ƙoƙarinta ta ci jarrabawan, ai wannan zai kawo zargi ga iyayen arziki.
Ba za su natsu ba. Lalle sai ya mace ta yi karatu a irin wannan wurare ne? Dole ne sai ta yi haka? Tambaya ta huɗu, yanzu idan na yi wa mahaifina tawaye, na ƙi karatu, kotu ta aurar da ni ga wanda nake so, ina da laifi a wajen Allah? Malam, dan Allah kai wa iyaye nasiha su aurar da 'ya'yansu ga masoyansu a kan lokaci, don wallahi kusan 100% na 'yan mata ba mu da haƙuri. Kunya ce take hana mu mu bayyana wa iyayenmu hakan. Shin ba za su tuna yadda suke ji ba idan su sha'awa ta sa suka matsu da junansu? Ai mu ma 'yan adam ne kamar su, muna natsuwa. Iyayenmu mata su ya kamata su taimaka mana su aurar da mu da wuri kafin a saka mu a jami'a. Kuma yawancin 'yan matan da suke sha'awan karatu a jami'a suna yin hakan don neman duniya ne kawai, ba don saboda neman lahira ba. Haka nan iyayen ma da suke matsa sai 'ya'yansu sun yi karatun a jami'a din, su ma don neman duniyar ne kawai, ba don neman lahira ba. A ƙarshe malam, dan Allah a karanta wannan wasiƙa gaba ɗayanta ga iyaye a TV da rediyo, su san halayen da 'ya'yansu mata suke, dan na san akwai irina da yawa, kunya da tsoro ne suka sa muka yi shiru. Ni kam na gamsar, sauran ku malamai ku shaidawa sauran jama'a. Allah ka zama shaida. Malam, dan Allah ka yi mini addu'a, Allah ya kare ni daga sharrin fasikai da shaidanu, kuma Allah ya sa mahaifina ya aurar da ni da wuri-wuri ga duk wanda nake so. Allah ya saka da alkhairi. Kusan abin da ta faɗa kenan a cikin takardarta. In ma na ƙetare waɗansu kalmomi, to kila nauyin su yayi yawa ta yadda bai dace in faɗe su. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Kaga wannan ta wakilci ɗaruruwan ƴaƴan musulmi da suke karatu a university ko a waɗansu manyan higher institution na gwamnati. Shine abin da ake ciki. Ko shakka babu, iyaye su ne abin tambaya na farko ranar tashin kiyama, tunda manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ban tsammanin wannan takarda tana da buƙatar wani dogon taliki. Abin da nake so in ce a nan gurin, za ku zama shaida. Akwai kamar shekaru 3 ko 4 da suka wuce, Muslim Brotherhood Forum sun shirya wata lacca a masallacin Sheikh Abaji, wanda muka gabatar da ni da Professor Abubakar Mustapha. Na yi wannan maganar na illar lalata 'yan mata a university, ma'ana tun shekara 4 ko 5 da suka wuce. Kuma a cikin kowane karatu a shekara in na samu dangantakar magana sai na shigar. Sai dai kuma dambu idan ya yawa baya jin mai ne da Hausawa suke cewa.